To a yanzu haka dai a iya cewa ba san maci tuwo ba sai miya ta ƙare. Har yanzu akwai waɗansu jihohi, musamman dai na jam'iyyar APC, da ake kallon cewa akwai abubuwa da dama musamman za su faru, musamman ganin yadda ba a kammala zaɓukan fidda gwani ba. Wayannan jihohin ko ya za a ƙa'idar da yake ita hukumar zaɓe zaman kanta ƙasa ce ba gudu ba ja da baya. Lalle ne sai an kai sunaye zuwa ita hukumar zaɓe mai zaman kanta ƙasa domin tabbatar da cewa an sanya su a cikin wayanda za a yi zaɓe tare da su. To ko ya abubuwan za su kankama, lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da shi. Ana sa ran a ranar Asabar ɗin ne mai zuwa, idan Allah ya kai mu, za a gudanar da zaɓen fidda gwani na jam'iyyar PDP, musamman dai na shugaban ƙasa, wanda ake sa ran za a yi a jihar Rivers. Duk da yake waɗansu na kallon cewa akwai buƙatar a fafata a wajen wannan zaɓe, akwai kuma rahotannin da ba tabbatar da su ba cewa waɗansu daga cikin 'yan takarar sun janye ma waɗansu. Duk da yake an ji wani yana cewa wannan ƙarya ce kawai tsagwaranta. To ko me zai faru a garin Fatakwal? Abinda 'yan Najeriya za su jira su gani kenan. Ɗahiru Ahmad ne ke maka sallama a cikin shiri na 177 na shekara ta 2018. Kafin jin dukkanin waɗannan bayanai, sai Ali Gora ya karanto mana labaran siyasar duniya.
Hukumar zaɓe mai zaman kanta ƙasa INEC ta gargaɗi jam'iyyun siyasa cewa ba za ta tsawaita wa'adin 7 ga watan Oktoba da tsaida a matsayin ranar ƙarshe ta gudanar da zaɓuɓɓukan fidda gwanin 'yan takara ba. Babban jami'in hukumar zaɓe kuma shugaban kwamitin kula da sashen wayar da kan masu kada ƙuri'a, Solomon Shebi, ya ce hukumar ta yanke hukuncin ne yayin wani taro ta gudanar a Abuja. Shebi ya ƙara da cewa hukumar zaɓen ba za ta sauya ranar 18 ga watan Oktoba a matsayin wa'adin ƙarshe na miƙa takardun 'yan takarar da jam'iyyu suka tsayar na zaɓen shugaban ƙasa ba. Haka kuma an tsaye da 2 ga watan Nuwamba a matsayin wa'adin ƙarshe na miƙa takardun 'yan takarar kujerun gwamnoni da 'yan majalisun tarayya da jihohi. A cikin wata sanarwa da hukumar zaɓen ta fitar a Abuja, ta ce tana dakon sakamakon waɗannan zaɓuɓɓuka daga jam'iyyun siyasa 89 daga cikin 91 ta yi rajista. Jami'an 'yan sandan Najeriya sun watsa wa shugabannin jam'iyyar PDP na ƙasa barkonon tsohuwa yayin da suke gudanar da zanga-zanga zuwa ofishin hukumar zaɓe mai zaman kanta ƙasa da ke Abuja. Daga cikin shugabannin jam'iyyar da suka shiga zanga-zangar kuwa akwai shugaban jam'iyyar PDP na ƙasa Uche Secondus, shugaban majalisar dattawa Sanata Bukola Saraki, da gwamnan jihar Sokoto Aminu Waziri Tambuwal da Sule Lamido da kuma Datti Baba Ahmad. Kakakin jam'iyyar PDP na ƙasa Kola Ologbondiyan ya bayyana haka a shafin sa Twitter. Jigajigan jam'iyyar PDP da sun gudanar da zanga-zangar ne akan sakamakon zaɓen gwamnan jihar Osun da aka kammala kwanan baya. Masu zanga-zangar sun buƙaci hukumar zaɓe ta kaddamar da ɗan takarar jam'iyyar PDP Ademola Adeleke a matsayin wanda ya nasara a zaɓen Osun. Akalla mutane biyar ne suka mutu sakamakon rikicin jam'iyyar APC da ya barke yayin gudanar da zaɓen fidda gwani a jihar Zamfara. Wata majiya ta ce ranar Alhamis da ta gabata ne aka binne gawarwakin mutane biyar da rikicin ya rutsa da su, wanda ya samu halartar jama'a da dama, ciki kuwa har da mataimakin gwamnan jihar Zamfara kuma ɗaya daga cikin 'yan takarar gwamna Ibrahim Wakkala. Daga cikin mamatan kuwa akwai wani ɗalibin jami'ar gwamnatin tarayya ta Gusau, Sama'ila Sani Afro, baya ga jama'a da dama da suka samu munanan raunuka sakamakon harbe-harben bindiga da saran adduna. Sai dai kakakin rundunar 'yan sanda ta jihar ya sanar da kama wasu mutanen da suke zargi da aikata wannan mummunan aiki. 'Yan takara uku a ƙarƙashin jam'iyyar APC da ke neman kujerar majalisar wakilai a mazaɓar Daura da Mai'adua da Sandamu sun yi watsi da sakamakon zaɓen fidda gwani da jam'iyyar ta gudanar domin zaɓen wanda zai wakilci mazaɓar a zaɓen shekara ta 2019. Masu takarar kuwa sun haɗa da Alhaji Salisu Daura da Alhaji Aminu Zaba da kuma Alhaji Kabir Abdullahi. Da suke jawabi a wajen wani taron manema labarai a garin Daura, 'yan takarar sun yi zargin cewa gwamnatin jihar Katsina da manyan jam'iyyar APC na son ɗora zaɓen ransu ne ba na jama'ar gari ba. Don haka sun buƙaci a yi zaɓen fidda gwani na tsarin yartinke domin zaɓen ɗan takarar da zai wakilci jam'iyyar a zaɓen majalisar wakilai. 'Yan takarar sun kuma ce za su yi amfani da ƙarfin doka wajen kwatar 'yancin su, sannan a ƙarshe sun buƙaci magoya bayan su su kwantar da hankulansu. Gwamnatin jihar Oyo ta gargame gidan tsohon gwamnan jihar Otunba Adebayo, wata cibiyar binciken kimiyyar fure ta ƙasa da ke garin Ibadan. Jami'an hukumar tattar kuɗaɗen haraji na jihar tare da jami'an tsaro ɗauke da bindigogi ne suka dira gidan Akala da ke lamba 32 akan titin Oba Adebimpe a unguwar Dugbe a garin Ibadan, inda suka garkame gidan bayan sun miƙa wa masu gadin gidan takardar kashedi. Haka kuma jami'an hukumar sun garkame wasu kamfanoni da dama baya ga gidan tsohon gwamnan. Shugaban hukumar tattar kuɗaɗen haraji na jihar Oyo, Bichi Ali, ya ce kamfanonin da suka garkame sun kasance ba su biyan haraji tun daga shekara ta 2003, yana mai cewa gwamnatin jihar ta dukufa wajen tabbatar da ganin kamfanonin sun biya haraji har zuwa watan Yuli. Sai dai a cikin wata sanarwa da mai magana da yawunsa Jarmai akan da ya fitar, tsohon gwamnan ya bayyana wannan mataki da gwamnatin ta ɗauka akan gidansa a matsayin bita da kullin siyasa.
Sai Sannu da sauka, dan mutanen Gora. Mai saurare, barkanmu da haka, barkanmu da sake saduwa da kai. An haka dai har yanzu ba a san macito ba sai miya ta ƙare, musamman dai irin abubuwan da ke faruwa a cikin jam'iyyar APC, ganin yadda waɗansu daga cikin jihohi har yanzu ba su kammala zaɓen fidda gwani ba, musamman na majalisar dattawa da kuma majalisar wakilai da kuma na 'yan majalisun dokoki na jihar, don ganin cewa a miƙa wa ita uwar jam'iyya, kuma daga nan a miƙa wa ita hukumar zaɓe mai zaman kanta ƙasa domin abubuwa su tafi yadda ya kamata. Waɗansu daga cikin jihohin na kallon cewa an daƙile musu haƙoƙinsu ne na tabbatar da cewa ba a bar waɗansu sun yi zaɓe ba. Akwai wasu maza kallon cewa an riga an yi zaɓen, amma akwai yadda ake buƙatar a cusa waɗansu kafin a gabatar da waɗannan batutuwan. To koya abin zai kankama? An ga gwamnan jihar Kaduna, Malam Nasiru Ahmad El-Rufai, a fadar shugaban ƙasa a ranar Juma'an nan, ya kuma labarta wa wakilin na musamman da Hassan Umar Faruk irin abubuwan da ke faruwa a jihar Kaduna da kuma dalilinsa na zuwa ga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a ranar Juma'ar.
To, a sunayen da suka turo, sun ciccire sunayen wayanda suka sayi form aka yi screening ɗinsu, suka bar mutum ɗaya a mazaɓa guda biyu. Mu a ganin mu ba daidai ba ne, domin wayanda aka cire sunansu, ɗaya daga cikinsu ya taɓa yin sanata a jam'iyyar CPC, shine ma Shehu Sani ya kayar a zaɓen fidda gwani na 2015. Ya za a yi wannan mutum a ce bai cancanta ya sake takara ba? Shi ne muka bincika, sai aka ce a'a, jita-jitan da aka gaya mana shine a'a, akwai mutane da aka yi musu alkawarin za a ba su tiket ko sun yi zaɓe ko ba su yi ba. Ɗaya daga cikin mutanen nan shine Shehu Sani. Mu a jam'iyyar mu ta Kaduna muka ce ba mu yadda ba. Babu yadda za a yi a hana mutane wayan suna da haƙƙi, wanda su ma sun cancanta su yi takara, a ce ba za su yi takara wadan ana son a kare wani. Demokradiyya ake, ba mulkin soja ba, da mutum zai ce abin da yake so shi za a yi, ba abin da al'umma ke so ba. Abin da ake ta ja in ja da shi tun ranan shine wannan automatic ticket da aka ce an ba wani, a ɗage a bari a yi zaɓe. Wannan maganar ita ta kawo ni na ga shugaban ƙasa shekaran jiya, kuma shugaban ƙasa ya tabbatar min da cewa shi bai ce a yi haka ba. Jiya gwamnoni takwas sun zo sun ga shugaban ƙasa, sun yi masa magana, ya ce shi bai ce a yi haka ba, kuma zai gaya ma shugaban jam'iyya a bar duk wanda ke da hurumin takara a bar shi takara. Kuma an aiko mana da kasida jiya cewa an yi haka ɗin da shugaban jam'iyya. To amma abin takaici shine ni dai tunda na baro Kaduna yau, tunda na baro da safe na kamo hanya, ba mu da sunayen mutanen da za su yi takarar majalisar dattijai, ba mu da sabon list na sunayen mutanen da za su yi takarar majalisar tarayya da na jiha, kuma gashi lokaci na kurewa. To ina kan hanya, shi chairman ɗin kwamiti ɗin zaɓe da aka tura ya turo min sunayen da aka aika masa na majalisar wakilai na ƙasa da majalisar dokoki na jiha. Na tura ma su shugabannin jam'iyya, na ce su duba, idan su ma an cire wasu an bar mutum ɗaya ɗaya domin ana son a basu automatic ticket, kaga akwai matsala. To ban san me a wannan list ɗin ba, na dai tura musu domin su ne suka san wayan suka sayi form, su ne wayan suke son su yi takara. Mu abin da kawai muke so a jihar Kaduna shine kada a yi mana mulkin kama karya, kada a ce mana mutum ɗaya ne kawai zai yi takara. A bar mutane da suka ɗauki kuɗinsu da dukiyansu suka sayi form, a bar su su yi takara.
Gwamnan jihar Kaduna kenan, Malam Nasiru Ahmad El Rufai, jim kaɗan bayan tattauna da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ƙofa a garkame a ranar Juma'an nan, biyo bayan zaɓen fidda gwani musamman da wanda ba a kammala ba har yanzu a jihar Kaduna. Shi ma dan majalisar dattawan nan daga jihar Zamfara, Sanata Kabir Ibrahim Marafa, ya gana da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a ranar Juma'an nan, ya kuma shaida masa halin da ake ciki a jihar Zamfaran, wanda ya ce akwai buƙatar ɗauki matakan gaggawa don ganin cewa an kare dukkanin abubuwan da ka iya faruwa a nan gaba. Shi ma ya faɗa wa wakilin Hassan Umar Faruk wayannan bayanai ne.
Babban abin da yake damu mu yanzu shine muna da gwamnati a jiha wadda babu damuwanta, kawai shine na zaɓe da yadda za su ci gaba da mulki. Idan baka manta ba, gwamnan nan ya fito ƙarara ya gaya ma duniya cewa ya sauka daga chief security officer na Zamfara State. Ya gaya ma kowa haka lokacin da ana kashe mutane.
Amma kuma yanzu suddenly da aka zo aka ce an soke zaɓe za a ci gaba, sai ya tuna da cewa kuma shine security officer na Zamfara, kuma ya ce ko a rai ko a mutu shi dole sai kan da sun ci. Kuma su mutanen Zamfara sun ce ba su yin abun ga harkar gare ba dai dole ba ce ba ko. To sun baka shekara 8 ka gama, ka tafi gidanku mana. So wannan shine babban matsalar da muke fama da ita.
Sanata Marafa da tada hankali a wannan.
Kamar yadda kowa yake faɗa, kowa yana da izinin ya ce abin da ya ga dama, amma dai duniya ta yau abubuwa suna da sauƙi mai yawa, domin yanzu babu wani abin da za kai da zai wuce minti 2, kai minti 1 ma a waje ba a rasa wanda ya ɗauke ka hoto ba. Muna da hotunan nan na abubuwan da suka faru a wajejen zaɓuɓɓukan nan da komai da komai, kuma an ga waɗanda suka yi, sai a kamo su. In suka zo suka ce Marafa ne ya, wallahi alhamdu. In kuma aka gane yara na ne ma ba sai an tambaya ba. In kuma aka gano yaran wani ne, to ko dai na wane ne, mu abin da muke ce a hukunta su, shikenan, ko ɗiyan Marafa ne. Jiya wasu sun kira ni suka ce an shirya zanga-zanga da kone-kone da wasu za su yi saboda ina da jasi mai yawa wadda aka ba mutane. Na kira duk hukumomin tsaro gabaki ɗaya, na gaya masu ba wai jasi mutum ya sa ba, in huskan Marafa ya ɗauka ya manna a huskan shi, idan ya je yana wani kone-kone, kowane ne, duk abin da doka ta ce a yi ta ce a yi mashi. In harbi ta ce a yi, a harbe shi a wurin.
Shi Marafa yanzu ya shirya ya shiga wannan zaɓe, kuma zaɓen nan ma mai yiwuwa ne?
Ka san Allah ɗaya san gobe, amma dai akwai ƙalubale mai yawa, domin su waɗanda suke wurin sun riga sun san sun yi asara, so abin da suke so jam'iyyar APC ma ta yi asara abin gaba ɗaya.
Kamar an kama hanyar wannan asara ko tun daga shi ana yan kwanaki.
To yanzu dai saura bai wuce awa 48 ba, kuma ba mu koyi zaɓen gwamna ba, ba mu na sanatoci ba, ba mu na House of Reps ba, ba mu na majalisa ba. So dole sai an miƙe tsaye. Yanzu nan na bar nan wurin, bi izinin lahi zan je in ga shi shugaban jam'iyya inda za mu tattauna da shi, in tunatar da shi, domin shi jiha 36 da FCT yake wakilta, ni kuma jihar Zamfara ce kawai tawa. So watakila shi yanzu ko da an yi asarar jiha guda, irin kana kamar mutum ne yana ɗaya 36, ko da guda ya ɗan sulluɓe zai ji zafi, amma dai zai ga cewa yana 35.
Dan majalisar dattawa kenan daga jihar Zamfara, Sanata Kabir Ibrahim Marafa, ke tofa albarkacin bakinsa kan abubuwan da ke faruwa a jihar Zamfara, musamman dai zaɓen fidda gwani wanda aka ce har yanzu ba a kammala ba, kuma har yanzu din ba a san macito ba sai miya ta ƙare. Shi ko wani jigo a cikin jam'iyyar APC a jihar Kaduna, Alhaji Muhammadu Murtala, ya bayyana abubuwan da suka faru ne musamman dai a cikin jam'iyyar PDP, musamman a sakatariyar ta, da irin abubuwan da yake faruwa gabanin zaɓen fidda gwani na shugaban kasa da za a yi a garin Fatakwal. Ya kuwa duba irin abubuwan da ke faruwa a jihar Kaduna, musamman na kasa gudanar da zaɓen fidda gwani da aka yi na waɗansu kujeru a jihar.
Babu na ƙasan da zai jawo mata, sai dai ya ƙara mata farin jini, saboda zaɓen nan da aka yi a Osun State an yi zaɓe ne bisa adalci. A shugabannin ƙasashen duniya da yawa da jakadan ƙasashen duniya da yawa sun je sun kalli wannan taro da aka, wannan zaɓe da aka yi, kuma sun baya abin credibility. So na yi mamaki ganin irin mutanen da suka hau kan wannan kanta suna zaga Abuja da sunan sai a karɓe wannan zaɓe a baiwa wannan ɗan rawan banjo. So su mutanen Osun, Allah ya sani, su sun san jihar su ba su buƙatar ɗan rawan banjo, suna buƙatar mutum ne adali wanda zai musu zaɓe, wanda zai tsaya musu takarar zaɓe, su ci zaɓe, suka ci zaɓe, aka yi declare ɗin shi, shi ya ci zaɓe.
Aka tabbatar da cewa shi ya lashe
Shi ya ci wannan zaɓe. To saboda haka wayannan su fito su nuna irin wannan
zanga-zanga da suke.
Zanga-zanga da suke mara ma'ana, yawanci kuma yawancinsu duka da suke kan wannan kanta fa mutane ne da suke da laifi na sata kuɗin ƙasa. Ka fahimce ni? To saboda haka me suke so su nuna mutane?
To idan suna da laifi kenan, wannan idan suna da laifi a hukumar da take yaƙi da cin hanci da rashawa, sai a hana su fitowa su an samu
Ba mu ce kasi zanga-zanga ba. Ita zanga-zanga in za ka yi ta, ka yi ta a bisa gaskiya, akan tafarki mai kyau. Amma zanga-zanga ka yi ta a bisa ƙarya saboda kana gudun ka a zo a zarge maka wuya, a hujja su kenan. Ba ruwansu da wannan Adeleke. Ina tabbatar maka ba saboda shi suke yi ba, saboda kansu suke yi, saboda ba su da gaskiya. Suna duk a kowane lokaci za a iya zarge su da igiya da sunan sun yi almundahana da kuɗin al'umma.
Alhaji Muhammadu Murtala ke da wani jigo a cikin jam'iyyar APC a jihar Kaduna. Ka tofa lokacin bakinsa kan waɗansu batutuwa suka shafi siyasar da kuma irin abubuwan da suka biyo baya na batun da ya shafi zaɓen fidda gwani.
Shi kuwa ɗan takarar gwamna ƙarshen jam'iyyar APA, wanda aka fi sani da Bakano, shi ma ya ce a shirye suke don ganin cewa sun fafata a zaɓen shekara ta 2019, da kuma irin abubuwan da suke kallon cewa za su iya kawo sauyi a cikin wannan tafiya.
Abubuwa da dama gaskiya, abubuwa da dama, because shekaru da suka wuce baya na yi ƙoƙari ta fannoni daban-daban na harkar siyasa, amma ba tare da harkar takara ba. Na yi abubuwa daban-daban na taka rawa, particularly akan harkar tabbata cewa Muhammadu Buhari ya zama shugaban ƙasar Najeriya, saboda na taka rawa a wurin coalition na Progressive Political Parties, wanda 13 political parties, na acting chairman na African People's Alliance a 2014, na kuma muka yi organizing wannan group din na African People's Alliance, Coalition for Progressive Political Parties, wanda jam'iyyu guda 14 zuwa 15 suka zo suka zauna, suka tabbata cewa cikin iko Allah an tabbata cewa Muhammadu Buhari ya ci zaɓe. So wannan shi actually da ya bani, kuma da na duba tsakanin lokaci da abubuwa da suka gabana bayan lokacin nan, sai na ga cewa gaskiya abubuwan da muke tsammani mu cimma a jihar Kaduna ba mu ci musu ba.
Me kuke tsammanin cewa dama a jihar Kano za a cimma ba, wanda ba kake cewa ba a cimma ba?
Gaskiya abubuwa da dama.
Kamar me da misali?
kamar Particular da harkan ilimi da aka dage aka kori ma'aikata da sauransu, kuma ba a cimma abin da ake tsammani ba. Ba mu ga makarantun an gyara su ba, ba mu ga ma'aikatan an ɗauke su ba. Ɗaya kenan. Biyu kuma akwai harka na data management, wato data, wato ɗaukan suna kirkirar mutane da suke cikin gari, wanda muke tsammanin cewa shine zama babban al'amari wanda zai zama cewa shi zai kawo mana insecurity, zai ba mu ikon yin harkan budget ɗinmu da kyau, mu san cewa tsarin da ya kamata a ɗauka na mutane, yadda za a ɗauka a fuskanci hanya mai kyau da zai daidaita duk abu da za a, wato a samu social justice da sauransu, duk ba a ɗauki hanyar ba. Wannan abu shi ne ba mu ƙaurin gwiwa, muka ce to in Allah Ubangiji ta'ala ba mu ya kai mu 2019, za mu shiga wannan lamari, mu jajirta da wanda suke kan mulki, mu ga yadda za mu kwaci mulki in Allah ya yarda.
Misali, idan Allah subhanahu wataala da kake nema a gurin shi baka wannan nasara, wa'annan korafe-korafen naka na cewa ita wannan gwamnatin ta Malam Nasir Ahmad El-Rufai a jagoran a ƙarƙashin jam'iyyar APC ba su kawo ba, kana ganin idan kuka zo za ku kawo wa'annan ababen da kake magana?
Ai abu ne wanda muka riga muka sa shi a cikin 5 point agenda mu. 5 point agenda din mu.
Wato cikin ababe guda biyar da cikin ƙudurorin na.
Kwarai da gaske, ƙudurorin mu da za mu yi guda biyar. Na farko shine wannan data management system, wato da zai da demography gaba ɗaya na Kaduna State, ya ƙidaya da mu da ni da kai da kowa da kowa.
Wato a samu alƙalaman al'ummar da suke jihar Kaduna.
Kwarai da gaske. Na biyu kuma cottage industrial development scheme wanda muka yi, shine duk gaba ɗaya zamu ɗauki wannan data ɗin, shine zamu yi amfani da shi duka da zai bi duka wannan abubuwa guda biyar da muka yi outlining. Su wannan abubuwan shine wannan cottage development, industrial development scheme. Na uku kuma shine healthcare development system, wanda muna tsammanin in Allah Ubangiji ya ba mu mulki, muna so mu gina asibitin da dukkan Afirka in Allah ya da ba za a samu irin shi ba aka jihar Kaduna. Ko ba laifi za mu riƙa samun kuɗi ta harkar tourism, medical tourism.
Dan takarar gwamna kenan na jam'iyyar African People's Alliance, wato APA, a jihar Kaduna, Bakano, da ke duba lokacin bakinsa kan takararsa da kuma irin abubuwan da za su kawo mutanen jihar Kano idan har sun samu nasara a cikin wannan zaɓe. Sai wasiƙun masu kallo tare da saurare. Baban Gida Bangis, gare ka.
Jigajigan 'yan siyasa da kuma dattijai masu faɗa a ji daga shiyar arewa maso yammacin Najeriya, wanda shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya fito daga cikinta, sun lashe takobin marawa Sanata Makarfi baya a zaɓen fitar da gwani na jam'iyyar PDP da ke tafe nan gaba kaɗan. Da wannan ne 'yan Najeriya suka fara bayyana ra'ayika mabambanta a shafin marasa da zamanta. Ibrahim A. Idris shigowa da cewa to ai PDP talakawa sun riga sun harbo jirgin ku, amma dai a yi magani sanatoci ba za su zaɓi Ahmad Makarfi ba, talakawa ne, kuma 2019 mu dai sai Baba Buhari in Allah ya da. Sako daga Ibrahim A. Idris a Ina Swiss da Lami Jos Plateau, Najeriya. Muhammad Tela shi ma cewa ye ko ma wane ne daga jam'iyyar PDP muna tare da shi in Allah ya yarda, Allah ya ba mu Atiku sa'a. Nasiru Hamza Hamdala shi ma shigowa da cewa mun riga mun harbo jirgin ku, yawancin ku ba talakawa bane a gaban ku, aljihun ku da iyalin ku kuke so kawai ku wakilta, an yi walƙiya mun gan ku, ba har kawai in Allah ya yarda shi zamu zaɓa a zaɓen 2019, a ra'ayin Nasiru Hamza Hamdala daga garin Tafa. Bulama Isa Gangara shigowa da kurman baki inda yake cewa abinda babba ya hango yaro sai kallo. Alhaji Yaro Bulbula cewa to muna mai ido. Muhammad Tahir shi kuma shigowa shi ma inda yake bayyana nashi ra'ayin na cewa mu Kwankwasa shine zaɓin mu a zaɓen 2019. Ma'azu Shu'aibu cewa Allah ya haɗa kan duk masu neman shugabancin ƙasa a PDP, duk wanda iya ta aura ai baba ne, PDP uba. Sako Daga Ma'azu Shu'aibu Oyo Jos. Ishaku Musa Garwa shigowa da cewa ko ma dai me za ku yi, ai mun gaya muku Najeriya 2019 ta Baba Buhari ce, a ra'ayin Ishaku Musa Garwa kenan. Liman Atika Birnin Kebbi cewa sai su gama, muna jiransa a fili, Najeriya sai Baba Buhari. Fatima Abbas cewa ta yi, ni kira na ga jam'iyyar PDP su haɗa kansu su tsayar mana da ɗan takara da ya cancanta, saboda shi zai sa mu lashe zaɓe 2019. Allah ya ba mu shugabanni masu tausayin mu. Sako daga Fatima Abbas Adams kenan, Records Jos, Nigeria. Muhammad Dan Budam Shani cewa ya daɗi yana gobe saurin zuwa, Allah ya kai mu 2019 da lahiya. Idan 'yan Najeriya za su bambanta tsaki da dan 'yan Najeriya za su bambanta tsaki da tsakuwa. Muhammad Kamal Kebi cewa mu kan muna goyon bayan mu ƙarfi. Ibrahim Idris Jos Refil shigowa da cewa wannan ai ba wani abu ba ne, kuma mu 'ya'yan jam'iyyar APC insha Allah sai shugaban ƙasa Muhammadu Buhari shi za mu zaɓa a matsayin shugaban ƙasa 2019. Awwal Hamza cewa ko ma waye za su mara mai baya, mu dai Najeriya sai Baba Buhari. Sako daga Awwal abokin Idris mai shayi Jos. Suleiman Abdullahi shi ma shigowa da cewa gaskiya hakan da suka yi yayi, saboda hakan zai ba ku nasara a zaɓen 2019. Mu dai fatan mu Allah ya ba mu shugabanni masu tausayin mu, Allah ya ba mu zaman lafiya a Jos da Najeriya baki ɗaya. Sako daga Suleiman Abdullahi Nepa Junction Jos, Najeriya. Suleiman, sai mu ce ma amin. Nura Abdullahi Ahmad Famanda cewa gaskiya idan haka kuka yi daidai ne, daman so muke ku zamanto masu yin haɗin kai a jam'iyyance. Allah ya ba wa duk wani mai kishin mu talakawa sa'a, amin. Sako daga Nura Abdullahi Ahmad Fanda. Shi kuma Jibrin Cancangi Hargo shigowa da cewa ba ma yi, ai ra'ayinka ne Jibrin. Lawan Ashir Yan Doma shi ma cewa yi gaskiya zaɓen fitar da gwani na jam'iyyar PDP ta makaro. Mamuda Waziri Jos Waziri cewa ni dai fata na Allah ya ba mu shugabanni na gari. Sako daga Mamuda Waziri Jos, Najeriya. Masu kallon mu da sauraron mu, ku ci gaba da aiko da sakonninku a wannan shafi namu na Facebook Turbar Demokuraɗiyya Liberty TV. Yayin aiko da sako a faɗa suna da cikakken adireshi, aiko takaitattun saƙonni wanda za mu karanta ba masu karanta mu ba, kuma kauce barin zance. Mana ƙara ga masu kallon mu da sauraron mu dangane da aiko da saƙonni a wannan shafi namu na Facebook. Kuna iya aiko da duk abin da ke ci maku tuwo a ƙwarya dangane da salon mulkin waɗanda suke jagoranta ku a madafin iko, da ƙorafi a salon mulkin nasu ko aka san haka. Muna marhaba da irin sakonnin da za ku aiko, amma kada a manta in an tashi aiko da sako a aiko da takaitattun saƙonni wanda za mu karanta fa ba masu karanta mu ba. Mun gode.
Wasiƙun masu kallo tare da saurare kenan baban gida Bangis aga ya gama karantowa. Da haka zan ja labulen wannan shiri a yau. A madadin waɗanda suka taimaka wannan shiri na Turbar Demokradiyya ya zo ƙarshe. Ni Dahiru Ahmad na jagoranci gabatar da shirin nake cewa sai Allah ya sake haɗa mu.